Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah ina ɗauke da muhimman bayanai akan wasu tsirrai sanannu mashahurai guda biyu. Dukkaninsu suna kusan fitowa a irin wannan lokacin da ake farko-farkon damina. Sabida haka waɗannan tsirrai kusan a yanzu ne suke fitowa. A inda damina ta ɗan fara musu nisa, tuni wannan tsirrai sun yi girma. Na farko shi ne tafasa, na biyu tafasar Masar. Ita dai tafasa kamar yadda duk aka sani, tafasa dai guda ɗaya ce, sunanta kenan tafasa. Ita kuma tafasar Masar a wani yankuna ne na Hausawa suke kiranta da wannan sunan, amma ainihin sunanta shi ne rai ɗore, ko ka ce rai-rai ko kuma ka ce sanga-sanga, duk sunanta ne. Sabida haka zan kawo taƙaitaccen amfani da waɗannan tsirrai guda biyu suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Bari mu fara da tafasa, wacce mafi yawa mutane ba a san amfaninta ba, kawai sai dai ta fito har ta gama karkaɗewa ba tare da an amfana da komai na daga jikinta ba. Amma tsabar amfanin da take da shi, akwai 'yan ƙasashe ma da suka riƙa zuwa, 'ya'yanta suke sa ana yi musu buhu-buhu, suna ɗauka suna tafiya ƙasashensu da shi suna yin magunguna, sannan kuma su kawo mana maganin ta wata sigar kuma mu siya ba tare da mun san cewa wannan abu yana da amfani, matuƙar amfani a gare mu ba. Zan kawo kamar uku ko huɗu daga cikin irin amfanin da tafasa take da shi. Tafasa tana maganin ciwon haƙori. Ko da a ce haƙorin mutum yana tsutsa, in aka daka ganyen tafasa sannan aka ɗibi wato kanwa, normal kanwa, ba wai sai jar kanwa ko farar kanwa ba, kowace irin kanwa za a iya yin amfani da ita, sai a ɗibi kaɗan sai a haɗa da ganyen tafasan nan, sai a riƙa ɗiba ana sawa a ainihin inda haƙori yake ciwo. Insha Allahu za a samu sauƙi daga ciwon haƙori. Idan mutum yana da tsutsotsin cikin haƙori za su mutu. Haka kuma idan mutum yana fama da warin baki wanda baya jin wanki, in yana wanke bakinsa da garin ganyen tafasa za a samu sauƙi cikin yardar Allah. Sannan amfani na biyu wanda tafasa take da shi, tafasa ana amfani da ita wajen magance matsalar amosani na ka, mace ko namiji wanda ya kasance yana fama da matsalar karyewar gashi ko karkaɗewar gashi ko gashin mutum ya riƙa saɓa daga cikin kansa yana gari-gari da shauransu. Kawai tafasa ake dakawa da jar kanwa, ma'ana ganyen dai a taƙaice, da ganyen tafasa da jar kanwa sai mutum ya riƙa sawa a kansa yana wanke kansa. Insha Allahu shi ma wannan matsalar za a rabu da ita cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan ana amfani da saiwar tafasa, wato saiyin tafasa kenan. Shi wannan sayin ana tafasa shi a riƙa shan ruwan, yana rage matsalar ciwon siga. Sannan Yana narka jinin mutum. Idan mutum yana fama da matsalar yawan kasala da lalaci da mutuwar jiki wanda baka san dalilin faruwarsa ba, in Allah ya so ya yarda ana amfani da wato saiwar tafasa domin kawar da wannan matsala salin alin cikin sauƙi in Allah ya amince. Babu shakka tafasa in aka haɗa ta da saiwarta da iccenta da ganyen gaba ɗaya aka cakuɗe, ma'ana a fusgo ta a karkaɗe ƙasa a haɗa tufki a ɗaure a tafasa, mutum yana shan ruwan, yana magance matsalar malaria, yana magance matsala irin ta wato shawara. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfaninnikan tafasa, amma tana da amfaninnika masu yawa wanda suka fi haka ma da yardar Allah. Sai kuma sanga-sanga, rai ɗore. Shi tarin amfaninnikan da yake da shi ma har ya so ma ya fi na tafasa. Idan aka dafa ganyensa ana sha, ana shan ruwan, ko ka sa jar kanwa ko baka sa jar kanwa ba duk ɗaya. Amma idan an sa jar kanwar yana hana maganin ɓaci da wuri. Idan mutum yana shan sa zai raba shi da matsalar malaria da typhoid cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan saiwarsa ana tafasa ta a riƙa sha domin magance matsalar sanyi na mara. Tana kawar da sanyin mara daga jikin mutum cikin sauƙi ita ma ba tare da wani dogon shan wahala ba in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma daga cikin irin amfanin da sanga-sanga ko rai ɗore yake da shi ga lafiyar ɗan adam, ‘ya'yansa ana amfani da shi wajen magance matsalar ciwon ƙoda ko ciwon hanta. Idan mutum yana fama da matsalar ciwon ƙoda, ana haɗa ‘ya'yan rai ɗore tare da habbatus sauda da ‘ya'yan kankana. Amma farko za a fara soya ‘ya'yan rai ɗore ɗin, sannan sai a haɗa shi da wannan habbatus sauda da ‘ya'yan kankana, sai a niƙa su zama gari, sai mutum ya riƙa sha a zuma. Insha Allahu ta'ala yana kawar da wannan matsala salin alin cikin sauƙi. Sannan ɓangaren ciwon hanta, shi ma ana amfani da ‘ya'yan rai ɗore kuma a soya shi kamar dai yadda aka yi wancan. Sannan sai a nemi wato habbatus sauda, sai a nemi shammar, sai a nemi si'itir. Shi si'itir wani tsiro ne daga cikin irin tsirrai waɗanda Allah ya albarkaci mutanen duniya da shi, wanda yana da ƙanshi haka musamman in aka daka shi. Ana samun sa a mafi yawan Islamic chemist. Sai a haɗa shammar da si'itir a daka su zama gari, sai a haɗa habbatus sauda tare da ‘ya'yan rai ɗore shi ma a daka ya zama gari. Daga nan shi kenan abin ya zo da sauƙi, shi ma sai mutum ya riƙa kwaɓawa da zuma ana sha. In Allah ya so ya yarda yana kawar da matsalar hepatitis B cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Amma akwai faɗakarwa game da magunguna. Idan aka ce ga magani, ga yanda za a haɗa magani, musamman irin manya-manyan cututtuka waɗanda suke da sharuɗɗa. Akwai cutar da za a ce ba za ka ci kaza ba, za ka ci kaza ba, za ka ci kaza ba, za ka ci kaza. Irin su ciwon ƙoda, irin su ciwon hanta, irin su ciwon siga, ulcer da makamantan haka.
To matuƙar za ka yi amfani da magani domin kawar da wannan matsala, to sai ka yi ƙoƙari ka kiyaye da dokoki wanda jami'an lafiya suka kafa maka. Domin ta yiwu abin da aka hana ka ci, idan ka ci gaba da cinsa zai riƙa ƙara ma wannan cutar kuma ba zai bar ka ka warke ba. Sabida haka kiyayewa wajen haka yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa magani ƙwarai da gaske, don magani ya saurin tasiri a jikin mutum, ya zama matsalar mutum ta tafi salin alin insha Allah. To a taƙaice dai wannan su ne tsarabobina na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.